Kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci. Ga wanda suka zauna a gaban akwatin talabijin su, yanzu muna cikin shirin Hula da Kallabi a halakan mu ta ƙarshe a cikin wannan shiri, inda muka keɓance ta don amsa tambayoyin ku wanda kuka aiko mana a Facebook da kuma SMS ko kuma WhatsApp. Malam, muna sake jin marhaban da kai.
Barka ka dai.
Tai malam, kafin mu je hutu rabin lokaci mun karanta tambayan Malam Usman injiniya wanda ya turo muna a Facebook, wanda yake cewa: "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi wannan kafar fatan alkhairi da malaman masu ba da gudunmuwa a cikinta. Ina roƙon malam da ya ƙara jan hankalinmu da mu gyara a tsakaninmu don Allah da kuma abokaninmu. Fatan alkhairi a gare ku." Na'am.
To, alhamdulillahi, wannan nasiha ce mai kyau ƙwarai da gaske. Ya kamata musulmi duk inda yake dan uwan musulmi ne. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Wato muminai yan uwa ne, ku sasanta tsakaninku. Duk abin da za a yi, ba abin da ya kai wato sulhu. Allah maɗaukin sarki yana cewa: "La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas."
Sadaqatin ma'rufin bainan nas.
Yawan mitin da ake tattaunawa babu alkhairi, sai in mitin ɗin da za a yi ne a tattauna akan wato ya za mu yi ayyukan alkhairi, ya za mu yi aikin gayya, ya za mu yi sadar da zumunci, ya za mu yi wato ayyukan alkhairi. Illa man amara bi ma'rufin aw
Da man amara bi ma'rufin.
la khaira fi kasirin min najwahum illa
Man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, ko kuma kai umarni a yi kyakkyawan aiki, a ba da sadaka da sauransu, kamar yadda Allah ke cewa wala yahudduna ala ta'am, ala ta'amil miskin, ba sa kwadaitarwa wajen ci.
Miskin.
To kaga wanda za a yi mitin din da za a tabbatar a ciyar da wa'annan, a taimaka su wa'annan kawai na kyau. Au islahin bainan nas, ko kuma a yi sulhu tsakanin mutane da suke sabawa, sawa'un tsakanin mutum da mutum, tsakanin namiji da mace, tsakanin ƙungiya da ƙungiya, tsakanin jama'a da jama'a, tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin ƙabila da ƙabila. Duka wannan abin da yake buƙata a zauna a tattauna. Musulunci shi ya fara kawo zama a tattauna, a ce to wannan ku sassauko daga ra'ayinku, wayan ku kuma ku ɗan ɗaga zuwa ra'ayinku don aje a haɗu a tsakiya a sasanta. Allah maɗaukin sarki na cewa sulhu khair. A duk abin da ake yi a yi sulhu, sulhun shine yafi alkhairi. Saboda haka duk abin da za a in aka ce za mu ku sulhu, ka ce ni ba in sama da ƙasa za ta haɗu ba za mu haɗu da wani ba. A'a, sama da ƙasa ma ba ta haɗu ba. Ko ɗakin ka ne aka ce za a haɗu, dole ka je ka haɗu da wani. Saboda haka sulhu yana da matuƙar muhimmanci, kuma babban wannan yafiya da rashin riƙe a zuciya, wannan ba ƙaramin daraja wato mutum yake yi ba. Saboda duk abin da aka maka ka sani cewa a nan duniya zai wuce, kuma kai ma kawa Allah abin da ya fi wannan, kuma kana so Allah ya yafe maka. Saboda haka mu haɗu mu dinga sulhu. Sa'an nan babban sulhu in kana so shine ku dinga haɗuwa iyali, ku gidanku ya zama cewa ku kanku tukunna a haɗe yake, zuriyarku a haɗe suke, kuna haɗuwa kuna tattaunawa, wane ka min kaza amma na yafe maka, amma me yasa ka min kaza?
Aiwa.
Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya nuna mana usulubin da za ka yi gyara.
Ya salam.
Allah ya ce Allah ya gafarta mishi ko? Laqad gafartu laka lima azinta lahum. Sai da Allah ya ce na gafarta maka, tabbas na yafe maka, amma me yasa ka ba su umarni?
Ya salam. Ya salam.
To kaga na ka riga ka yafe min, so saboda ka duk maganar da za ta biyo baya yanzu ba magana rikici a ciki.
Mai sauƙi ce.
Wannan yana da kyau.
Tamam.
Usra
Alamu sawa.
gida ku dinga yi da shauransu, abokai da abokai wani lokaci ku dinga haɗuwa kuna zama. Mu ɗin nan da muke almajirai, to mu haɗu almajirai da almajirai wani lokaci mu haɗu mu zauna mu tattauna, mu tattauna matsalolinmu, mu yafe wa junanmu, shikenan kawai komai sai tafi lafiya. 'Yan siyasa da 'yan siyasa, masu mulki da masu mulki, duka su dinga zama suna tattaunawa, wacce sai kaga duniya ta zama yasudu hassalam.
Ƙwarai. Amma yin nesa da juna zai ƙara sa a fahimta.
Ai kullum kai nesa da mutum da an faɗa abu sai ka yadda, amma in kana kusa da mutum ka san irin maganar shi, ka san irin salon maganar shi, ka irin salon irin salon rubutun shi.
Eh. Haka ne.
Yanda na yi rubutu wanda muke tare da su da sun gani in na kwaso a wani wuri na zuba, sun gani shi a wannan ba rubutun malam ba ne, rubutun wani ne.
Eh, ƙwarai.
Da na yi magana wani ya ɗauka ya je faɗa shi a wannan ba irin magana ka maganan wane ne.
Ƙwarai.
Kowa an san usulubin shi, to ba za a samu matsala ba.
To Allah ya samu dace, jazakumullahu khair malam.
Mun gode.
Sai kuma tambaya ta gaba take cewa: "Assalamu alaikum malam, dan Allah ka bani shawara da mijina baya biya min buƙata kusan shekara 3 Sannan ni kuma bana gamsuwa da shi. Malam, ina gudun faɗawa halaka. Wace shawara za a bata malam?
To shawarar da za a baki na farko dai ki ƙara jin tsoron Allah, kar ki faɗa halaka, don kin shiga halaka a nan duniya za ki ji daɗi na minti kaɗan, sannan ki shiga azaba wanda babu iyakanta.
Mm.
Na biyu, mijinki da ke da shi duk za ku taru.
Mm.
Ba iya biya miki buƙata wannan, kamata yi a je asibiti, a je a samu a gani, a duba a gani.
Mm.
Sannan ke ki taimaka mishi da 'yan waɗansu magunguna ko ɗan waɗansu abubuwa wanda zai a lokacin da zai kwanta da ke zai iya su tallafa mishi don ya zama ya biya miki buƙata ɗin da shauransu. Wannan duk ya halatta, matuƙar maganin ba zai cutar da ke ba, ba zai cutar da shi ba. Shi ma a gaya masa ya dinga ɗan amfani da irin waɗannan. In ya je asibiti za su gaya mishi akwai 'yan abubuwan da za a amfani da su, ko sha ko shafawa a jikin farjin nasa ko a jikin farjin nata, ko ita ta yi amfani da wasu magungunan da za su sa shi shi ma ya zama yana da karsashi har ya iya biya mata buƙata. Wannan duka in dai ba cuta ba cutarwa babu laifi, la darara wala dirara.
Wala darar. Jazakumullahu khair. Da malam, sai tambayar mu ta gaba ita ma daga wata baiwa Allah take ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin mijin da yake hana dangin matarsa zuwa wajenta a gidansa kenan, saboda yana cewa shi baya son a dinga zuwa masa gidansa, sannan kuma ita yana hana ta zuwa wajen danginta?
To yana da dalilansa da zai hana idan ya duba ya ga cewa babu maslaha a wajen zuwansu.
Na'am.
Saboda wasu dangin matan wato za ka ga cewa suna zuwa, in suka zo suka tafi sai ga matarka ta birkice tana abin nan.
Mm.
Watakila ya yi la'akari da irin wannan, yana da haƙƙi tun farko ya ce kar wani, shi sa aka ce in aka yi auren daga cikin haƙƙin shi shine kar matar ta yadda ta shigo da wani wanda shi ba so ya shigo gidan nasa.
Baya so. Na'am.
Saboda ka amma abin da za ta yi a matsayinta na matarsa, ta rarrashe shi, ta lallaɓa shi, ta ji meye dalilin da ya jawo. In dalilin da ta iya kawarwa ne sai ta kawar da wannan dalilin, ta hana wannan abun.
Mm.
In kuma haka kawai ne ɗabi'a shi ne da shauransu, sai ta yi haƙuri, haka Allah ya haɗa su da shi, sai ta yi haƙuri da wannan ɗabi'ar tashi. Mutum ya hana ta ta je wajen danginta ko ta je wajen iyayenta, wannan magana ce wanda yake tana da harshen damo. Ka san wasu matan haka suke, za su yi ta ƙirƙiro abubuwa da shauransu. Wani bai san matar shi ta dinga fita ko ina, yana da kishi. Namiji ya fi mace kishi. Mace kishin ta ya fito ne fili saboda su suna da baki, amma namiji kishin shi ya fi ƙarfin na mace.
Na'am.
So wataƙila yana da kishi baya so ta tafi, sai ta ce mishi to, ba ta ce to ya zo ya raka ta. Shi yasa muka ce a farkon halkan muka ce akwai waɗansu wanda su suna da ɗabi'unsu kamar yadda malamin da ya ce a yi nasiha, su suna da ɗabi'unsu, su ba sa son jama'a tun asali.
Eh. Mm. Ba sa so. Eh.
Mutum zaka samu ba ma danginki ba, shi ma dangin shi ma baya so su zo.
Ba son shiga wurin.
So idan kika auri mutum, kika kafin ki aure kika san halin shi, kika san ɗabi'un shi, wataƙila mutum ne, wataƙila jami'an tsaro ne, kan fahimta ko?
Mm. Mm.
Irin masu jami'an tsaro na ɓoye wanda ba sa so, ba sa mu'amala da mutane, ba dama a dinga zuwa gidan shi don kar a zo a bankaɗo wani sirri da yake ƙoƙarin ya abin nan ɗin shi.
Mm.
So za ka samu cewa baya son wannan, sai ki haƙura da irin waɗannan abubuwan, sai a yi mahaɗa a inda za a haɗu wani lokaci.
Na'am.
Kuma ki ta roƙon Allah, in kin yi sujada ki ta roƙon Allah, Allah ya baki haƙuri ki samu daman zama da wannan bawan Allah, ko kuma Allah ya canja zukatan shi ya zama ya dawo yadda ke kike so.
So jazakumullahu khair malam, Allah ya saka alkhairi.
Shikenan, wallahu a'lam.
Sai malama Kubra Umar wadda ta aiko muna shafin na Facebook ta ce Assalamu Africa TV 3, magana akan zamantakewar aure, zamantakewa ta auratayya, sai dai mu yi gode wa Allah subhanahu wataala domin rayuwa ita ce, domin rayuwa ce ta kowa da kowa. Shi miji yana son matarsa ta yi masa halaye irin matan 'yan Indiya da kuma sauran ƙabilu. Haka ita kuma matar Bahaushe kenan, ta ce ina nufin Hausa Fulani, ita ma tana son mijin nata ya ringa yi mata ɗabi'u irin na Larabawa. Kuma duk a cikinsu ba wanda yake la'akari da halayen wa'ansu daga ciki a junansu. Mm.
Okay. To gaskiya wato abu ne mai kamar wahala, saboda shi yana kallon filafilai na ƙasashen Indiya da shauransu.
Mm. Eh.
Wannan da kake gani haka, wannan soyayyan
Mm.
mai ake kiranta, muzawwara ce.
Mm.
Ban san me zan fassara ta ba, artificial ne,
Ba abun nan ne kawai a fin eh.
khayal ne, duk dai larabcin ne dai. Wato ƙirƙirowa ne, tsarawa aka yi.
Ƙirƙirowa ne. Eh.
Wannan da kuke gani a iya wannan studio ɗin aka shirya wannan abin, in aka fita shi kenan an gama.
Kawai. Shi kenan, ba wata alaƙa sai.
Amma duk da haka ƙauna da soyayya irin nasu ya sha bamban da irin namu na Hausawa.
Na'am.
Mu an gina ne akan kunya da kawaici. Zai wahala Malam Bahaushe ya je ya riƙe hannun matarsa ko ya dinga sumbatanta a titi ko wannan maru'a da addini duk ya hana mu irin wannan. Amma a gida zai iya yi. Haka ita kuma tana so idan ta je aikin haji ta ga yadda Larabawa ko yadda shauran jama'an ƙabilun duniya suka zo suna tattara matansu, suna rungumansu, suna tafiya da su, ita ma tana so mijinta ya yi haka.
Ke riƙe da matar tashi.
Ɗabi'a ce ta sha bamban, tarbiyyar ta sha bamban, al'adan ta sha bamban. Sai dai za a yi ƙoƙari a ɗan gyara ya zama cewa shi namijin an san yana sanin cewa ga fa yadda ya kamata ya so matar shi, ita ma matar ta ce ga yadda ya kamata ta so mijinta. A ɗan gyara dai, amma ba za a kai kamar irin waɗannan ba.
Na'am.
Kuma kar ku lura da hatta filafilan Hausa da muke gani namu, su ma kwafi suke yi daga India.
Ƙwarai.
Wani fim ɗin da na kalle shi, da na gan shi na Hausa da shauransu, sai na ga lokacin muna samari na ga wannan fim ɗin exactly a ƙasar India, na India wanda suke ake sakawa.
Eh.
To saboda haka kwaikwayon wane ba zai kai mu ba, amma mu mu gina namu. Muna da tamu, muna da alkunyan mu, muna da soyayya. Idan matarka tana so, tana son ka, ka sani. Idan kana son ta, ka sani, kuma za ka nuna mata, kuma za ka ɗan canja yanayi tunda zamani ya canja, to za ka canja.
Kai ma ka ɗan canza.
A cikin darasin da muka yi a jiya mun yi magana akan yadda ko a gaban 'ya'yanka ko abin nan za ka yi wani abu na soyayya, har kalmomin soyayya da shauran, saboda kana so su koya.
Na karsashi ba.
Kamar yadda kake zagi, kake zagin matarka a gabansu, kake ɗuɗɗura mata ashar, kake kai mata duka da kafa, kake abin nan, duk suna kallo, ai koya suke yi.
Haka za su ɗauka.
To don me ba za ka yi abin alheri a gabansu don su koya ba?
Ta malam, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Lokaci yana ɗaga muna hannu, na son a yi muna kalima ta ƙarshe a cikin rabin minti saboda sallama da jama'a cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, da yake wannan shine shiri na ƙarshe, mun gode wa Allah maɗaukin sarki da ya ba mu aron numfashi kuma muka zo ga wannan shiri. Ina da tabbatar muku cewa rayuwar aure rayuwa ce ta addini. Idan mutum ya mai da shi na addini, a addinance zai tafi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bayani akan abubuwan da za su sa mutum ya samu sadaka, ya samu lada mai tsoka, har yana cewa hatta ma ta ja'alahu fi fimra'atika, har abin da zaka ɗauka ka sa a fatar bakin matarka shi ma sadaka ne.
Fi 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 mur'at.
Kalimatu tayyiba sadaka ne. Wa tabassumuka fi wajhi akika sadaka ne. Da aka kai wa matarka murmushi, kada ya zama kana murmushi a wani wurin, in ka zo gida ka murtuke fuska, ke kuma ki murmushi wa mijinki, ki saurare shi. Kar ya zama cewa kina wa mutane maganganu a waya da rangwaɗi da shauransu, amma in kin zo wajen mijinki ba za ki mishi magana da za ki iya jan hankalin shi ba. Mu ji tsoron Allah cikin mata, mu ji tsoron Allah wajen riƙe su, mu ji tsoron Allah wajen wato tarbiyyan 'ya'yanmu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan abubuwan da muke yi, ya haɗa mu a wato Dar es Salaam.
Amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin amin. Muna godiya malam, Allah ya saka alkhairi. Haka kuma 'yan uwa masu kallo da sauraron, muna muku godiya a tsawon lokacin da kuka ɗauka kuna bibiyan wannan shirin. Insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sake sada mu a cikin wani shirin kuma a wani lokacin da in Allah ya kaddara, insha Allah mu sake dawo muku da wasu maudu'ai masu muhimmanci akan zamantakewa, wanda har yanzu ba za a gajiya ba tunda rayuwa tafiya take, ko da yaushe akwai sabo. Da haka kuma su ma irin wannan shirin ba zai takaita ba, bi idnillah ba zai tsaya ba. A madadin wanda suka aiko muna saƙonmu ko kuma suka yi muna ina so like kenan a cikin shafinmu na Facebook, su ma muna musu godiya. Wanda ba samu suka turo da saƙo ba, wanda suka turo da saƙo su ma muna musu godiya, sawa'un ta SMS ko WhatsApp, su ma duk muna gode musu da suka taimaka wannan shiri ya zo kai tsaye, tun da wannan tambayoyi nasu sun taimaka ƙwarai da gaske wajen inganta shi. Da haka madadin wanda suka taya mu wannan shiri ya zo muku kai tsaye, kama daga producer wannan shiri Malam Muhammad Shahir Adam, da kuma masu ɗaukan hoto Malam Abdulhafiz da Malam Muhammad da su Nasha'at da su Malam Abdulhai, da babban mai ba da umarnin wannan shiri Malam Hani Mahmud Abu Sultan, ni da na shirya na gabatar, da kuma 'yan uwa ma su Malam Umar Alhaji Yusuf, su Ammar Muhammad Suleiman, su Yahya Ahmad, wanda suke bayan kamara suna ta ƙoƙari sosai saboda ganin cewa wannan shirya zo mu kai tsaye, kama daga masu zirga-zirgan ɗauko malamai, direbobi kenan, su ma duk muna gode musu. Ni da na shirya na gabatar, Kuma madadin babban bakon namu Dr. Muhammad Suleiman Adam, ni naku Sani Musa Magawata nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wata haɗuwa insha Allah.